Da safe lokacin sallar subahi sai na fito, muka yi jam'in sallar subahi. A lokacin suka ji muryata daga speaker cewa shi ina nan, ba a kashe ni ba. To tun muna sallah suna jin murya kawai suka fara harbi, suka yi ta harbi muna sallah. To da muka gama sai na shiga gida, to suka ci gaba da harbin su, amma jefi jefi, kamar suna jiran a kawo musu ƙari na sojoji. To can da rana ko ƙarin sojoji sun zo sun tsinke ko'ina. Haka sai su harbi ya shiga ko ta ko'ina, harbi kashe kowa da kowa, kowa da kowa. Suka yi ta kisa, suka yi ta kisa, suka yi ta kisa, har harbi ya zo jikin katangan gida ɗin. Suka zo da tanka suka rusa katangan gidan, suka ɓalla ma wani ɓangare na gaban gida ɗin. To lokacin akwai waɗanda suke ba mu labari abin da ke faruwa ta walkie-talkie. Sukan ce an kashe wani, an kashe wani, gashi nan an kashe wani, har zuwa lokacin da suka shigo cikin gidan. Na cewa shi ma akwai ɗan uwa Anas yana magana da Hamad wanda muke tare da shi, shi yana ba da labarin an kashe wani, an kashe wani, an kashe wani. To da yake maganar da tsawo, ba zan manta ba dai da wasu abubuwa da nakan so in faɗi su, kamar alal misali ana faɗin an kashe wani da aka ce an kashe Ruhullah, ɗan dokta kenan. To sai na ga Ali da Humaid suka ce hadda Ruhullah. Sai Ali sai da ya kuka mai tsanani, kuka ya kuka, ya ce to ba mu son mu rayu, don duk masoyan mu aka kashe. To haka shi ma Humaid ya ba mu son mu rayu, duk masoyan mu aka kashe. To haka nan bayan sun kashe kowa da kowa da ke cikin gidan, Harisawan da suke akwai a nan zaure ɗin akwai yayata Binta tare da wasu sistoci. Akwai Nusaiba 'yar Malam Shafi'u Kazaure da Sumayya 'yar Profesa Isa Mashangaro da wasu sistoci da kuma wasu barazu. A nan lokacin nan Anas da suke magana da mu ta walkie-talkie. To zuwa can sai muka ji shiru, walkie-talkie ya daina aiki. To mun san cewa shi ma Anas dai an kashe shi kenan. Lokacin zai kasance sun kashe kowa da kowa. To zuwa can ko sun gano cewa ko dai cikin ikon Allah, mu wannan hikima ce ta Allah ta'ala, ya sanya duk gidan ba inda ba su kutsa ba gaba ɗaya, amma Allah ya hana musu shiga ɗakuna uku. Da ɗakin da nake wanda nan muka taru, da kuma falon malama, da kuma nata ɗakin. Wannan kam Allah ya hana su shiga. Don ga shi ta falo na za a iya shigowa inda nake, amma sun shiga falon, sun kwashe abin da za su kwasa, da library sun fasa, sun ɗiba abin ɗakin waje, sun ɗiba komi. Amma an ce su daga baya muka fahimci wannan, su sojojin sun ɗibi nasu, sannan suka ce kuma 'yan iskan gari su ma su ɗibi abin da ya ragu. To amma ga mu ga ɗakin, amma ba su iya shiga wa inda muke. To kuma ta ƙofar falon madan gashi a tsakar gida, yana duba tsakar gida, kuma da ƙyaure wanda ko dukansa aka yi zai iya ɓallewa. Amma dai kuma shi kenan da Allah da ya kiyaye ba su iya. Kuma ko da suka ɓalla katangar da ke cikin ɗakin madan su kuma ba su huda katangar ita nata ɗakin ba, amma sun harbi bangon, amma su fasa gilas ba. To kuma ni ta inda nake ɗaki na shi ma akwai katanga, ina da ɗan wani sarari da katanga, shi ba wanda ya tunanin ya leƙo ma cikin katangai, don mu a lokacin ma hatta ma labule mun buɗa ne, amma ba mu ga wani ya leƙo ba. To cikin ikon Allah dai Allah ya katange wa'annan wurare. To ko ta yaya ne suka fahimci cewa akwai dai mutane a gida. To sai suka ba da sanarwa ta abin da ke kambama sauti cewa mutanen da ke cikin gidan nan, ko ku fito ko mu baje gidan a kanku. In muka ƙidaya 10 ba ku fito ba, Za mu baje gidan a kanku. Sai suka fara gida ɗaya, biyu, uku. To kafin suka yi 10 na ce to muka yi sallama da juna. Muka yi babban kwana da kowannen cewa shi kenan za a nake cewa za mu tafi inda su Ahmad suke. To akwai wani abin da na lura da wanda yake na san a tarihin da nake bayarwa ban ambaci wannan ba, wanda yake da muhimmanci shine na lura da fuskan kowa da muke tare. Na dubi fuskan ita Malama Zina, na dubi fuskan Zainab, na dubi fuskan Sajida, na dubi fuskan Suhaila, kuma dubi fuskan Hamad da Ali da Humaid. Kowanne na dubi shi a fuska a lokacin. To abin da na gani, ban ga wani alama ta damuwa tare da kowa ba, kamar ma wani abu baya faru. Kai ka ce ma muna wani kamar muna cikin wani hali ne na yau da kullum, ana ma cikin raha, ba wanda ya nuna damuwa fuskansa. To sun ce musu domin akwai ne da Zamzam a firiji, na fito da sun shi mashi mu sha Zamzam ne mu kawai Zamzam ƙarshen abin da muka sha kowa ne ɗauko kurma. Shi kenan sai ce mai sujada, sai mu cika mana sujada. To sai muka yi sujada, kowa ya sujada. Shuru shuru shuru, sujada hau fiye da minti 10. Kasan a lokacin da mutane za su ana mutum tun da yara ya zai tafi ne, kasan da addu'o'in da zai iya yi kuma dai zai ta tayi ne cewa yana ya ma ubangijinsa gashi nan zuwa ya karɓe shi da rahama. To shuru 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 shuru, sai na ɗan ɗaga ya ce na ga yanzu ba lokacin sai muka ji ana bi ta kan kwano, kamar waɗansu mutane sun hau kan kwano ɗin suna bi. To sai mutanen su sojojin ne suke dasa bama bamai kafin su tayar gidan ya rusa gaba. To a daga muka fahimci ashe wasu 'yan uwa ne lokacin da aka wurga grenade a wannan zaure ɗin da na ce muku su yayin da suke zaure. To sai suka ga wani sarari ta sama, sai suka bi ta sama ɗin, sai suka hau kan kwano, su ne suka dira tsakar gida ne. To shi ba soja ba ne can sai muka ji ana cewa sai ƙarar mota, sai malama ta ce ta cika mota ne. Sai na buɗe to hango ai wutar mata kusa isuwa inda muke. Wutar ta riga ta kama tana ci ta ci zaure sosai. Kuma ga wanda muke ce ma zaure haka muke ce mishi a gida. Mutum ya san gidan da nake kwana ya san cewa akwai ƙofa, muna ce masa gate, ƙofan shiga. To an wuce kuma akwai sarari mai kubba wanda muke sallah muke zaba. To akwai wani ɗan ƙaramin ɗaki muna ce masa zaure, wanda wani lokaci a nan kan zauna tare da mutane ko gaisa ko ganawa a keɓe. To an wuce nan kuma sai inda ɗaki na yake da falo, sai an bi ta falo. To dai ne suka tarar sun riga sun cinna wutan. To sun ce gara mu fito waje ya zama sun harbe mu da bindiga maimakon mu zauna mu ƙone. To sai muka fito falo ɗin nawa ya riga ya wuta ta riga ta ci falon sosai. Sai muka koma falon malama. A lokacin da sai muka hango wasu mutane a tsakar gidan, wasu ƴan uwa. Sai nake ce Muhammad, wa'annan wasu wane? Sai ya ce ai su wane da wane da wane. Sai ce ya san su duk gaba ɗaya. Sai ce ƴan uwa ne. Ashe su suka bi ta kan kwano da lokacin. To sai ce a ce masu shigo, sai muka kuma cikin sa'a kuma sai muka samu mabuɗin ɗaki. To sai muka buɗe masu mabuɗin falo ɗin kai zan ce maka. Sai muka buɗe, sai suka ce musu shigo, sai suka shigo. Da wani yaro shi an ɗaura masa itace a ƙafa ɗin, katako haka ƙafansa. Ashe sun harbe shi a ƙafa. Da ya ba ki ma labarin cewa ainihin lokacin da aka harbe shi yana nan tsakar gida ɗin ne. A ya ce ma babansa wannan harbin bindiga ne. Zan cikin ikon Allah sai harbi mutum ma bai gane an harbe shi ba. Sai dai ya ga jini. Sai ce wannan harbin bindiga ne baba? Ya ce amma daga baya ya ce yana gaban shi an kashe baban nasa. To a yaran ke ce min sai dai mu mutu tare. Amma su ma duk kowannen su kamar ba wani abu ne ma ya